Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wuni, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. A shiri ne wanda muke wa lakabi da suna Tarihin 'Yan Mazan Jiya. Shiri ne wanda muke tattaunawa da jigajigan 'yan dambe. A muke tattaunawa da jarumai zuwa matasan 'yan dambe. Mukan tattauna da masu gidajen dambe, kama da masu ruwa da tsaki a harkar dambe. Har ila yau dai muna cikin garin Ogere, muna tare da Ali Kanan Bello. Ai bari dai in ce Alin dai, bari in ce Alin, tunda akwai waɗanda suke takaddama suke cewa su ba su yarda da sarautar Alin ba.
Kuma sarauta ta tabbata.
Ni kuma na san Alin sarki na.
So biyu.
Kayan dai mu shiga cikin shirin garan-garan, sarauta, ka gaida mutanen duniya dai ta kan. Gaida mutanen duniya kayan mu shiga cikin shiri garan-garan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Najeriya na faɗin duniya gaba ɗaya da na ƙasar waje gaba ɗaya, muna gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ina barka, ina mu kowa barka da wuni. Da fata kowa ya wuni lafiya. Mai magana naku Alƙanin Bello, Gumi Local Government, Zamfara State, Gidandi.
Sarkin dambe.
Sun ki Allah ya su.
Sarauta, ga ka cikin garin Ogere. Ka kwan biyu cikin garin Ogere, an ga gaba ɗaya ka riga ka ɗaure gida, ka tattaro ɓangare, kowane ɓangare ka tattaro, ka haɗe wuri ɗaya, ka hana kowa wali, ka hana kowa wace. Kwatsan sai an haga wani direba ya yi mata kakka, gaba ɗaya duk ya dambala ma da lissafi. Me ya haddasa haka?
Idan malamar lissafi ni.
Bayan ka bige kowa, ka bige ɓangaren kudu gaba ɗaya. Ka bige ɓangaren kudu gaba ɗaya.
To ai ni wannan ba san ba dan nan ba ne. Kuma bayan na yi dambe da kowa, magana kuma kace na dan mai gida, ni ba ni ka dan mai gida ba. Allah shi ka dan mai gida, ko ba gane ba, Allah shi ka baka nasara ko kuma ya dare ma gindi, ko ba gane ba. To kuma yanzu abinda ya sa yanzu na yi dambe, sai taho ya kama ni bai da riga. Ni wallahi ban taɓa gani ba, turan da Allah ya halatta ban taɓa gani ne ba. Baki na wani na sai da nan da ya kama ni. Ko da nan na riga na yi dambe, dambe bai isan bai riga maka ba, mun ka zo muka yi turmi ɗaya. Ina buga mai ijiya cikin mutane. Yana cikin mutane in ƙara mai mutane na zo na shiga tsakaninmu. Ya dawo, an ka ce ba zai dawo ba. Kaga wannan ba ɗan dabo ba ne. So ta waye ya zo ya ce sai an sa kuɗi. Ni ce ba sai an sa kuɗi ba, a yaƙi. To kaga kuma wannan ba wai a magana ka ce wai ya dame ni. Ni yanzu akwai ɗan dambe da zai damu wata.
Ai ba ni na faɗi ba.
A kai nan ma lokacin a nan da an ka fara, a ran da ya fara tahowa, a nan ina ji kana cewa ga wani ɗan dambe ya zo ya gagara, ya gagara ko alƙalami da kowa. Ina ji abin ni ƙyale ka ne tamin ɗinka, saboda ina ganin kai ina na baka matsayin gurin haɗa. Ka san shi gurin haɗa duk abin da zai yi ya bakanta ma Jamus rai haka shi.
Ni Ni ba ruwana da supporting ɗin dambe.
Kai a gurin haɗa. To amma kana da A'a, wallahi kana
Ni ya ɗan tsakiya nake. Ina da ra'ayi inda duk gwani yake can nake. Inda duk gwani yake can nake.
Yanzu to misali ka ganin ɗan dambe kai wani ɗan dambe ai baka san shi ba.
Ni ba ni da wani ba ni da wani ra'ayi.
Ni ban san shi ba, ba ɗan dambe ba ne. Mun zo mun yi dambe kuma kai da kaga damben ka.
A'a.
Shi ni yayi gudu, ni gudu ko shi yayi gudu?
To ai saurara ka jiya, a comment idan ka kalli bidiyon nan, a comment mutane ke waɗi suna faɗin direban ga ko yayi ƙoƙari. Don su tunanin suke yi ko duka ba zai rama ba sai ka bige shi.
Wallahi ba Wallahi ba ba daidai ba na ba.
Ba direba ba ne.
Bakaniki na.
Bakanike na.
Kuma ni abin da nake so ka gane Abin da ka so ka gane, ƙoƙari guda, ƙoƙari ai mai matsayin ƙoƙari a ce ka tsaya.
To yayi ƙoƙari ko bai ƙoƙari ba?
Ƙoƙari baka tsaya ba, kuma abin da wannan ka so in waɗi. To ƙoƙarin ga guda kuma bai tsaya ba, kuma ni ka bi ne washi ka gudu. Ƙarshe in ni ki bari, in ni ya ki tsayawa ni bi shi na zuwa mai shi kenan, shi buƙatar ta biya. To kaga duk abin zan yi, ni wa abin da nake son ga duk abin zan yi sai na yi lissafi. Sai na san in ni wanga abin zan ci ko gobe zan ci ba, wai in ce wai in canye mutum dole sai na bige shi ba.
Sarauta, duba da su yan comment abin da suke cewa, haga dambenka na farko ka bige Dogon Sisko a rana ɗaya, ka ƙara bige Rabe. Kudawa ka bige su rana ɗaya su biyu, jaruman Kudawa. Kwana ɗaya, kwana biyu.
Wa jarumai?
Eh, kamar Dogon Sisko ai a ɓangaren kudu ai yana musu ƙoƙari.
A jarumi.
To ba jarumi na ba. Sannan kuma ka bige Rabe, shi ma ai jarumi ne a ɓangaren kudu.
Gawa.
Yana a'a, a ɓangaren su ai yana tare musu yaƙi, duk wanda yake tare muku yaƙi.
Abin da ka so ka gane.
Saurara, ina zuwa, bar haɗin sauka. Kwana ɗaya zuwa kwana biyu kuma ka koma ba su fansa, kuma ka sake bige Rabe, kuma ka dawo ka bige Abban Sisko. To aka ga shi wannan bawan Allah ya zo kuma har Allah ya sa ya fita hannunka. Kaga mutane yasa mutane suka ta jinjina mai, suna cewa gaskiya ya ƙoƙari.
To ai abin da ya kamata a jinjina a ce a diba a gani shi damben ya yake, yaron ya tsaya ya dambe ko a'a, shin gudu zan bi ne in bi shi ko in ɗauke shi in bige ko a'a, in baka tsaya ba za a iya bige ka.
Sarauta, Ko ba mutanen comment ba, da yawa cikin gari wallahi wasu ne ta haɗuwa da ni suke cewa don Allah in sauri in ɗora bidiyon nan da na ɗauka, wallahi ya kafa ka. Abin da suke cewa kenan mutane cikin gari.
Ya buge ni ma, na yadda na ba shi kisa ya buge ni, shikenan.
Suna cewa ya ƙoƙari. Yanzu dai mu takaita wannan bayani, mu koma akan dambenka da Garkuwan Candu wanda za ku buga a yau a 15 ga watan 11 shekara ta 2025 a nan cikin garin Ogere. Sarauta, wani irin shiri kawa wannan damben? Saboda dambe ne wanda ka ga jiya duniya ta taru a gidan damben Ciyaman Dan Maliki, wanda suna son su ga damben, amma kuma da ƙarshe Allah bai yi shi ba. Saboda wasu na cewa an ɗauko kiɗan Garkuwan Candu, tsoron kai jiya ya fita daga cikin gida. Wasu na cewa ƙungiya ta hana dambe da dai sauransu. Amma dai waɗanda ke cewa tsoron ka ya jiya fita daga cikin filin wasa aka kire shi ya ƙi tahowa sun fi yawa. Wannan damben wani irin shiri ka yi mai? Sannan kuma wani irin albishir za ka ba uwayen gidanku Jamawa wanda su yi shirin kallon kawo musu garkuwa da za ka yi an jima? Wani irin abun nan za ka yi musu?
Ai abin da ka so ka gane, tsakanin da garkuwa ba magana tsoro, magana ba tsoro na ba ne.
Ok, ba tsoron ka jiya ba kenan.
Ni ba magana tsoro ba, shi ya san bai tsoro ne, shi ma ya san baya tsoro na, bana tsoro ne. Dan bana dai in za mu yi, shi ya san babu sauƙi dan bana tsakanin da shi. Kuma ni ba masa abin da sai ya hita ba, dan na gani cikin gidan damban, ko ba gani ba sa abin da ya hishe shi ba. Tana iya yiwa kirkira ne an kai ko ba kira ne an kai ba, wallahi ban sani ba, Allah alam. Ko ba gani ba, ni dai na ga dai an kiɗa ne, ban gane shi ba. Amma magana ko tsoro ko ɗaya tsoro na ko ba tsoro na, tun da yi za a yi abin da ya zama dole sai an yi tsoron, mi za ka yi?
To kila dai jiya bai zo da shirin dambe ba, shi yasa dai kawai aka neme shi aka
Wannan Allahu alam, shi da ka tambaya in ka te. Amma ni dai misali, ni already dai da kaga ta taho, already ni dan bai kawo ni. Abin da ma ya kara ma ban abin da ma ko da bai zo nan ba, wallahi sai na bi shi, saboda akwai abubuwan da ya kuɗi guda uku ɗin nan ɓata min rai. Dole ko bai zo nan ba, wallahi sai na bi shi, ko Gwagwalada ya je na ko Abuja. Kuma ai na magana ta media, ni ce ko Abuja ko Nasarawa ko nan Gwagwalada ko kuma nan ko Birnin Kebbi ko kuma Katsina ko ina, wallahi duk inda ji sai na bi shi. Saboda ya maganganun da ya ce wai ya dawo da taɓarya, na ga taɓarya na ya gudu. Abun ya ɓanna mun rai. Abin da ban so in waɗi na bana so in irin abun ga bai yiwa. Ni yanzu a duniya wallahi dole ni tsoron garkuwa. Wallahi a lokacin na bar dambe, wallahi ko da bigi ne in shige ƙasa, wallahi dole da ni dambe da garkuwa ko an ka ce maka iya da mun ce ba zan yi ba. A ranar zan yi da zan in ce ni Alƙanin Bello na bar dambe.
To shin ƙarya ce waɗi?
Kuma
Ƙarya ce waɗi lokacin da kaga taɓarya ba gudu ba?
Ni wallahi abin da yasa shi taɓarya lokacin da zai yi dambe ta taɓarya, lokacin mun yi dambe da shi har sau uku, duk babu taɓarya. Sannan an ka zo an kaɗa shi da shi da Autan Mamman, rage mata da shi da Autan Mamman can daban. Ni ba da ni ya kai ba. Lalura ta kama na, aka ce mahaifiyata ba ta da lahiya. Kaga duk abin da kai dole abin nan mahaifiyata ta yi mun, duk abin zan samu duniya. Na kama hanya ni zo zan zo gida. Bayan zan zo gida na kawo kajiji. Na wata kika jiji na kawo gidan bita idi shigowa gobe Allah ya kawo ma hatsari, ni bige mun kai hatsarin mota ta ni bige wani ya kare. Ni Allah ya sa ban yi komai ba. Shin ta dan bazan ji in zo in yi dan da garkuwa ko a'a ta wannan bawan Allah wanda ya samu ibtila'i zan je in kula da shi ko a'a, tunda shi ya dan dambe. Wallahi ko gidanmu ban je ba. A ranar na ƙara komawa ni je Gwagwalada, wai ni je an ka ɗauke shi cikin daren nan, mun ka je wa muku, daga wa muku mun ka dawo kuma inda sannan an ka ɗora shi. Bayan an ɗora shi an yi duk abin da za a yi, ni fashi can kwana na sai na kwana ɗaya, na ƙara kwana ban dawo ba. To kuma ya to wai wasa wake sai gashi na cewa wutun da ya buge watan Mamman, wai ai ni na ga taɓarya na yi gudu. To shi ko lokacin da yana garkuwa ta bai mai gudu ba, sai yanzu zai mai gudu.
Yanzu ba garkuwa na ba?
Wallahi yanzu ba garkuwa na ba.
Saboda me?
A ba. Ai shi kai ne ya san zamanin da da ne yanzu ba da ba, ko can da kuma din ni ko can da ban yi tsoro ne balle yanzu. Yanzu ma da yake cewa tun da bai ai girma na taho na shigo ma ƙarfi na ƙara ragewa. In ka diba duk wanda ya saka garkuwa irin shekara bakin shekara 5 zuwa abin da na yi can sama, ya dibe shi yanzu ya san yanzu ya rage. Ko ba gane? Kuma shi dambe ai dambe dan hawa da gangara na, za ka hau ka gangara, ka hau ka gangara.
Sarauta, a yayin da shi sarki yake zuwa da dambe ne, tsohon sarki Garkuwan Can, da yanda yake dambe ne yanzu, ka iya cewa dambe ne kamar ma bai ragu ba, kamar karuwa yi. Saboda duba da irin duk wanda ya bige shi yanzu, ka duba ka gani da da yan tashi suka yi gogayya wa'anda
Wai wayan tashi?
Yan tashi waɗanda suke buga dambe yanzu na ɓangaren ku. Kai ai dan tashi, kai dan tashi kake.
Ni ba dan tashi nake ba.
Dan tashi kake.
Ni zamani Ni zamani to ni tsaya.
Amma ga kuna ga To ga yana gogayya.
Ni tsaya, Tsaya, ni yaro nake. Ni yaro nake.
Gare yaro nake.
Yaro kake gare shi.
Inna lillahi wa inna, wallahi Ƙarya ta suna dai, wallahi bai riga da suna ba arewa.
Bai rige ka gidan dambe ba.
Ƙarya ta ya kai. Ni nan ni muka zo, Allah ka ji kan goji baban ayya. Lokacin da mun ka zo nan garin da ni da ɗan liti, mun zo dan ban ƙasa da ƙasa. Mun ka zo nan muka cin masu lokacin da an kai dambe, shi kuma an kaɗa Shamsu ɗan Zaki da shi da wanga.
Bahagon Aliyaru.
Bagon Aliyaru, kana nan dai ko?
Shamsu ya fasa kwai.
Na rantsi da Allah, lokacin ba lokacin da kutunu bai san ya riƙa naira 20,000 na shi nake ne ba, in dai ba nan ba. A can kudu din, arewa din wasan shi. A Sokoto muna dambe da shi ya sai ni zo nan gane, ni ce ɗan liti, ɗan liti ce yi wannan yaron da kuka ga dan wahala ne, yana dambe, ya kamata a ce da shi da Bagon Aliyaru. Ai a lokacin ba shi ka sani ba, Bagon Aliyaru aka sani.
Ai a can arewa.
Bagon Aliyaru a arewa din, Bagon Aliyaru sunan da ya yi shi bai sai shi ba. Ai Bagon Aliyaru ya danne su.
To amma shi kuma a nan kudancin ya yi suna.
To ai nan ya tashi.
Saboda a lokacin Nan ya tashi.
Misali, ai a nan ya tashi.
Saboda ya yi suna Lagos.
Yanzu Ya gaji.
A nan fa ya kai shi, wasu na cewa ya kai shekara 5 bai faɗi ba nan.
Abin da ka so da kai Dambe ne wanda ya fara yi a abun ga wanda ya yi Abuja. Da shi da kowane ne ya dambe Abuja, Bagon ɗan Kanawa. Shi a farkon buga dambe ne Abuja.
Inda Bahago ya bige shi.
To!
Ko a ba da kisa nan ba.
To nan na Bagon ɗan Kanawa na tashi, shi kuma ya zo an kaɗa shi da dambe ɗan da Bagon ɗan Kanawa. Ko ba gane ba? Sannan ya zo mi ne ya dambe da Bagon Balangada. Su Bagon Balangada ko ba shi na ba? To wallahi lokacin ni lokacin don bugu da muka da shi Sokoto.
Kana ganin kai lokacin nan duk kai suna duniya ta gama.
Ni lokacin ba ma da shi nake dambe ba, da iyayen gidan nake dambe, baka sani ba. Ni lokacin wallahi bari in ga mace da ɗaya ɗaya ma riga daga Cindo sai FBL. FBL ni ce mu FBL ba zan yi dambe da shi, shi an mutuncin mu da FBL da yaran FBL.
Yanzu Saurara, shi Garkuwa yaro na gare ka gidan dambe ko kuma?
Ni garin ba yaro nake gare ba, amma na da su dan ga yara su alasa suwa yara ne, amma ko Wallahi wata man ba yaro na gare ba.
Hadda wata mamman. Bai rige wata mamman gidan dambe ba.
Wallahi ya riga shi, amma ya girme shi, amma dai ba yaro na ba, saboda yadda ya san manya na hore shi, shi ma duk wanda zai ba da labarin a watan mamman, ni zan ba da labari ne. Duk wanda ya san shi bayan ya yi suna ya san shi, duk wanda ya san shi akwai yau kai san shi.
Yanzu saurara. Yanzu a yanayin si sarki garkwancin da tsohon sarki garkwancin da yanda yake tafiyar da lokacin shi yanzu, shin za a iya cewa yayi ƙoƙari ko Yawa.
Ya yi ƙoƙari, amma yana sa hasada ga rayuwa ta. Yana nuna cewa wani abu ba akwai abin da za ka yi za a da ka kasa hasada ce. Ya ce sarauta ce ita sarauta Mai Takwasara ba sarauta ba. Ya ce sarauta garkocin da ba dogon kyallu ba sarauta ta ba. Saboda dawa dawa ya bige ni ya Asabar, ya bige ni Lahadi.
Ba wai ya ce ba sarauta.
A hasada ta. Ya ce ba taɓa sarauta irin tashi ba, ƙarya ta yake.
Yawwa, to kai da kace ba sarauta ba ce, ai shi bai ce ba sarauta ba, yace shi ba taɓa yin irin tashi ba. Ko ba haka ba?
To ta wani je ya ɗauka ba
Saboda ai ya faɗi dalili. Yace ya yi wahala, yace kai a ranar da ya ɗauki sarauta ta farko ya bige ka da sahe, ya bige Ebola da yamma.
Ni Ni ya taɓa cin mota kaina.
Ko ba haka ba? Kuma a lokacin ne yace Yace eh?
Ya taɓa cin mota kaina.
Shi ba Bai ci mota akan ka ba, ko ba haka ba?
Shi. Ha. Dan bana mun abin da ka so da kai, dan bana mun kai ranar Asabar. Wani ni dan ranar Asabar da ni dogon kyallu, in baka sai dan mai yake ba. Mun yi to ni na ɗauko dogon kyallu, dogon Ebola ya ɗauko garkuwar Cindu. Inda ni inda buga dogon kyallu, ni na je final, jiran nake tsakanin Ebola Da garkuwar Cindu, wani ya bige wani mu haɗu da suwa.
Da garkuwa.
Sai an ka koma dawowa an kai muna wuce, saboda ni ba asan.
A'a, ai ba muna huci na.
Akan mi? Tsaya don Allah.
Ka'idan wasa ne ai.
Ba a yin dambara, ba a taɓa yin tun lokacin da an kasa, tun kayan a ma aka yin dambe Kano, ba a taɓa yin dambara na Asabar ba.
To ai da babu gara ba.
Wai ba ba.
Kama na ce da babu ai gara ba.
Allah, in ba son ka abin da kai baka sani na bari ne faɗa ma, kuma duniya tana jin mu.
An san cewa ba a saba yi ba, sarki, ko
Ba a taɓa yin dambara na rana ba, a taɓa yin ranar Alhamis ba, a taɓa ba sunan da ake. Sannan an ka ɗauko mu huɗu mun ka hito gehe na ɗauko dogon kyallu, mu huɗu mun ka rage gurma da biyu, mu kuma da kudu arewa guda, kudu guda. Mun ka zo mun game da Ebola, mun ka zo Ebola ya ɗauko garkocin du, ni kuma na ɗauko dogon kyallu. Amma ya ganin na ya samu ni a cikin matsala, saboda ana ga lokacin dogon kyallu na samu nasara kaina. Idan duk buga dogon kyallu a lokacin, ni na je final, za a je a haɗa dambe tsakanin garkocin da shi da Ebola. Idan Ebola ya buga garkocin da, za mu yin final da ni da Ebola. Kuma an san lokacin Ebola, ni kuma Allah ya aza sama kai ne, in dai za mu yi to zan buge shi. An sani. Sai an ga to an ga to ni yanzu in ni dan bai dogon kyallu, ni na yi to final. Idan an kai dambe tsakanin dogon kyallu mai garkocin da shi da Abdulrazak Ebola, cikin su duk wanda ya zo da shi zan final. Bayan an yi wannan mai dan na tashi ana kuwa arewata ana kuwa, na je na kwanta, sai aka kira ni ta waya wai zan zo gobe ranar Lahadi zan yi dambe da sai dole sai na dambe da garkocin du. Kaga at least ana son garkocin Ebola ya je final, ana son ya zama sarki lokacin.
Ba wai ana so.
A to ai a lokacin ya bar Mai Takwasara. A ai da mata da ta ƙarshe wanda lokacin ya bar mu, in ba da ya bar mu dogo Mai Takwasara ba, a lokacin zai zama sarki.
Sai ya bamu Dogo Mai Takwasara lokacin za mu yi dambe da nishiya.
Shi fa a tsarin yin damben sarauta yadda ake tafiya da shi ba zancen son zuciya.
Malam, bari in gaya ma, damben sarauta wanda za a yi, duk damben gasar za a yi duniya, an aka ce za a ware yi da an ware yi, zan gaya maka yadda za a yi ne, kuma wallahi sai ya tabbata.
Yanzu yan ka fara, kana iya cewa ga wanda zai zai ci sarauta?
Na rantse da Allah da Annabi ni na san kai, bari in gaya ma, in dai za a rubuta takarda.
A'a, ina tambayan ka. Kamar yan ka fara damben sarauta da an riga an fitar da ɓangaren Kudawa da Jamawa, kai kana iya gano wanda zai ci?
In dai an ka ce an zo an fara, an ka zuba, da an fara zubawa, aka kama zuba takarda, da an aika san sai an sa kai na ɗai ba a rubuta takarda ba, zagaye na biyu ba a rubuta takarda ba, zagaye na uku ba a rubuta takarda ba, sai an kai mamaye da na ɗaya da na biyu da na waɗanda garin su final, semi final da final. Nan na za a rage wa mutum nawa na rage, za a rubuta da bakin ku rage ku 10, za a fara watsa takarda, wani a ɗauko, wani a ɗauko.
Ana yes or no.
Sannan ba a yes ko no, bakin lokacin an rubuta yes ko no.
Irin yadda za a ji wa takarda wanda duk ka ɗauko da shi.
Yawa, za a rubuta lamba ɗaya, lamba biyu, lamba uku, lamba huɗu, lamba biyar, lamba shida, lamba bakwai. Idan ka ɗauko lamba ɗaya, za ka yi dambe da lamba biyu. Wanda ya ɗauko lamba biyu zai dambe, wani lamba uku zai dambe da lamba huɗu. Wanda ya ɗauko lamba huɗu zai dambe da lamba biyar. Wanda ya ɗauko lamba biyar zai dambe da lamba shida. Haka na kan damban. Kaga misali shekara ta ɗaya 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 kusan na yi damban gasa ya kai so 50. Kaga ko kuma jihar Kano, kuma inda aka yi abin jami'a, kaga ko babu wanda zai buɗe wani damban gasa da zai gwada min. Ka gane, a lokacin na yi to final, amma mi saboda ina mai biyayya, a mai biyayya, bai kamata ni in sa ya waɗi in waɗi ba, kuma na san Allah shi ka ba da. Don a lokacin ban kasa sarauta gabana ba, ko an ce zan ci ina musu tun ga murge shago aure, tun gani kaci masarauta ba sa Allah tsammanin Allah zai bani ba. Na hankura, ni je ni dan ban ga an ka bige ni, hankuri. Shi ma ya an da Allah bai kaddace wanda aka so ya zama sarki bai zama sarki ba, garkuwa ya ci sarauta. Kaga ba a cewa wai garkuwa ya bige ni Asabar, ya bige wanga Lahadi, bai yiwa, kuma ba da ya bige shi ba tun dan sai da kwana. Amma ni an samu na mota da inda shi na bige shi, babu ta inda zai cewa wai ni garkuwacin da ya ce mini wai shi namiji na garan.
Ina an ka samu ko mota ka bige shi?
Abuja.
Wannan dangan na Abuja sarauta.
To shi kuma da gaskiya ba ni an kai.
Za mu dawo akan magana.
A'a, ba ni shi an kai.
Za mu dawo akan magana.
A'a, ban ce ba shi an ka ba.
A'a, in don cika ci.
A'a.
Wannan damben da an kai, ai irin wahalar da kai.
A To ai bari in gaya ma, a duniya ko mata za ka faɗa ko kasuwanci za ka yi, in baka wahala ba, wallahi baka cin nasara.
Shi
Duk abin da ka ci.
An ce lokacin nan ba kashin magana kowa in ba magana Sani gidan ɗan Kanda ba. Magana ta iya kai ma.
Bari in gaya maka, shi duk abin da za ka samu, idan ka sami cikin wahala, To ka ya riƙa shi.
ka riƙa shi.
Duk abin da ka samu a sakakace, ai shi sarautar da ya samu, ya samu na cikin sakakace, ya ɗan mai gindi, shi ne sai iskanci ya da dama ta sake shi.
Waɗanne mai gindi?
Mutane ai ɗaya min gindina an ɗana mai gindi, shi kuma sai in wanda wannan dama yana ganin kamar zai ɗore. Ka gane abin da gani ya bai wasa. Ni yanzu ni lokacin da muka yi dambe da Dogo Mai Takwasara, ba a wahala ba, baka gana riƙe abita bakin rai ba. An ƙara cewa a dawo da ita, ni ƙara dawowa kuma da nisan na san daɗin ta, ni kuma riƙe ni ce sai dai a mutu. Kuma ba a taɓa yin damben sarautar irin wanganan wanda ba a so ni ci ba, an ka so a wulaƙanta na Allah bai yadda ba kuma ni ci.
Wani dambe?
Wanga damben, wanga sarautar yanzu ga an kama ni, an kai ni Birnin Kebbi, an ka ce ni 650,000, ni biya, ni dawo kuma again, kuma an ka ce ni dara na sai na yi dambe, kuma ni dambe tun da an ka fara damben gasar nan har an ka kai ƙarshe ba taɓa yin dambe da yaro ba, sai dai wanda aka ganin yawo haɗan wahala na sai a dan da shi.
Kana ganin wannan damben ba a so ka kai matsayin da
Wallahi duk wanda ya san kallon, ba wani jayayya za mu tsaya muna da ke, duk wanda ya kalli wannan damben ya san sarauta Allah na ya riga ya gani, ya dibi idanu ya dibi zuciya ta ya bani, amma ba don wasu na so ba. Akwai masu so, amma yawanci masu cikin kashi 10 masu so bai wuce kashi 2 ba.
Takaita sarauta.
Yawwa.
Mutane da yawa suna cewa ba kai kamata a ce ka tsaya a lokacin nan a ka ci gaba da buga damben sarauta ba, duba da irin yadda ake ganin kai kayi su ɗaya, Alasan bai saba yi ba, Auta Mamman bai yi ba, kusan dai su uku nan sun ka jayi ma. Mutane da yawa suna cewa ɗaya daga ciki ya kamata a ce ka jayi ma. Mutane suna cewa ai kai ka ce ko da da Jamus da Jamus na sai dai a buga dambe. Shin me gaskiyar lamarin? Shin ƙarya da suke yi ko kuma ka faɗi maganar zahiri?
Ni ko da wanga damben yanzu da Alasan da Autan Mamman da Junior Ramadan da ai kullun waɗanganan tun muna da misali kamar a ce wai kai kana gwani, ni ina gwani, wai ba na son ka, a'a, muna tare kuma shawarar mu guda.
da Autan
Kuma na kira su ne ce musu kun san sha na kaso in ba ku ce duk abin da a cikin zuciyar mu, kowa ya ɓoye abin da a cikin zuciya ta mu haɗa kanmu, Allah zai ba mu nasara. Idan muka kai wani da za a yi faɗa sai a yi faɗa. Amma yanzu idan mun ka nuna cewa sai an yi wanga ya ce shi ka sanya, wanga ya ce shi ka, sai mu zo mu samu baraka.
Wallahi ba za mu samu sa'a ba. Tunda kaga can gurin ma da ta bare musu. Garkocin da ya ce shi in ya zo ya ga dogo Mai Takwasara, wallahi ba zai yi ban mai ba. Dan haka ba zai yi ba.
Shi garkuwa faɗa ganin.
Eh, shagon dogon, shagon aro tun gado wanda ya gani sai da dambe.
To ai garkuwa bai je dambe ba, ko ya je dambe?
A'a, wallahi ya je.
Ya buga damben sarauta?
Wallahi ya kin buga, ya bar mu wannan kisa. Barin kisa yayi. Ya ce ya bar mu wannan kisa, ga shi wannan yaron bukuri din ga wanda aka ce ma gajeren sarki.
Dan gajeren sarki.
Eh.
Ya bar ma?
Eh, wallahi shi ya bar ma. Ya ce shi ba zai yi ba. Saboda na ɗaya ga dogon kyallu, ga Mai Takwasara, ga dogon dogo, kuma kowa san abun ga yake, sun nuna kowa ƙara son ta kai. Tun shi dogon dogo ya wadi ya ce a rubuta shi a sarki.
Ya ce.
In.
To ai ka je boka ne ba wa kila ko ya ruwa gani.
To To shi kuma garkuwa na son abun ka. Kaga ga misali in aka kai can cewa za a yi bari kuma ba bari za a yi, matsala za samu, shi ya ja jiki ne. Sai mun ka zo mun kai. Ko ba gane ba, ni kuma na yarda da ba mai yi sai Allah. Lokacin da an ka zo an kara kowa kaza kaza, kowa na waɗin kunno baki ne, ni ce kai duk ku zo. Sun ka zo mun ka zauna da su, ni ce ko zo mi an matsala ka kai, mi an matsala ka. Alasan a watan mamai ce shi ba sarkin dambana ba, shi shugaban ƙasa na.